Karon farko Sheikh Daurawa ya aika wa G-Fresh saƙo. Shamsiyya ta yi ido huɗu da alƙali a kotu. A karon farko, shugaban hukumar Hisba na jihar Kano kuma babban malamin addini a Najeriya da Afirka da ma duniya baki ɗaya, wato Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, ya aika wa fitaccen ɗan TikTok Abubakar Ibrahim wanda aka fi sani da G-Fresh saƙo. Wato a zahirin gaskiya a jihar Kano babu waɗanda suke wahalar da 'yan Hisba kamar 'yan TikTok. Babu waɗanda suke shige wa 'yan Hisba hanci da ƙudindine suke caja musu kai kamar 'yan TikTok. Wanda a yanzu ma kamar 'yan Hisba ɗin sun fara gajiya da halin 'yan TikTok, sun fara ƙyale su suna zuba musu ido. A baya kusan kowa ya san yadda aka sha dambarwa tsakanin Hisba ta jihar Kano da Murja Ibrahim Kunya, wanda har sai da ta kai Murja ta tattara kayanta ta bar jihar Kano ta koma jihar Legas da kuma Abuja da zama. Kuma ba don komai Murja ta tashi ba sai don saboda hukumar Hisba. To haka ma dai a kwanakin baya ko kuma a watannin baya Hisba ta kama fitaccen ɗan TikTok Abubakar Ibrahim wato G-Fresh, wanda a lokacin Sheikh Daurawa wato shugaban hukumar Hisban na Kano ya wa G-Fresh nasiha, ya masa nasiha, ya masa nasiha. G-Fresh kuwa ya yi ƙasƙan da kansa, ya nadama tare da yin dana sani akan abubuwan da yake yi a TikTok. Ya kuma sha alwashin cewa ko da wasa ba zai ƙara yin abubuwan da yake yi ɗin ba a TikTok. Daga ƙarshe Sheikh Daurawa ya samu wani malami wanda jami'i ne shi a hukumar Hisban akan cewa zai dinga koya wa G-Fresh ilimi na addini domin G-Fresh ya koyi yadda ake tsarki, yadda ake alwala, yadda ake sallah da dai sauran ayyukan ibada. Cikin ikon Allah kuwa abu rimi-rimi aka fara wannan darasi tsakanin G-Fresh da malaminsa. Aka yi karatu na ɗaya, aka yi na biyu, aka yi na uku. Daga baya kuwa da G-Fresh ya felle, ina malam bai ƙara ganin ƙeyarsa ba. Tuni G-Fresh ya saba alƙawarin da ya wa Sheikh Daurawa, ya koma ya ci gaba da abubuwan da yake yi a TikTok. To yanzu dai malam ɗin ya yi magana akan wannan ɗan tahaliki wato G-Fresh, ga kuma abin da malam ɗin ya faɗa kafin mu tsindima labarinmu na gaba.
Yaran da suke ta baɗala social media, ko wanda na kira shi muka zauna a Hisba, ne masa wa'azi, ne masa wa'azi, ne masa wa'azi, yayi kuka, yayi nadama. Wallahi malam an daina. Yace to kawo mutumin da zai karɓe ka. Na kawo malami, na haɗa shi da shi, nace dinga koya masa alkur'ani. Ya min alƙawari yace insha Allah duk mako zan dinga zuwa, kuma insha Allah malam na maka alƙawari ba ma za ka ƙara gani na ba sai ranar da na sauka.
Ana ƙirgawa biyar haka. Misali ka ce ta sa'alu.
Amma yatasaalun anil naba'il azim allazi hum fihi mukhtalifun kalla sayalamun summa kalla sayalamun alam naj'alil arda mihada wal jibala autada wal jibala autada. Nan farko yana
Kai ƙoƙari a farko, amma an fara da aya 7.
Nace ni kuma duk ranar da kai sauka na alƙawari ni kuma zan yanka maka rago. Aka yi dariya, aka komai, aka yi sallah tare, aka yi hoto. Yana fita kawai sai na gan shi ya ci gaba. Saboda ai abin da ka gaya masa ya shiga, amma akwai abokai. Abokansa ana fita ne zai ce iye wato ka zama ustazi kenan, wato ka ji wazi kai. To shikenan kafin ka ce me sun rushe wani abin da ka faɗa. Da shi sa ga wanda ya kashe mutum 99 ɗin nan, me malamin ya ce mar? Malamin farko me ya ce masa? Cai Allah ba zai ma gafara ba, ya ce ba zai mun gafara ba, kana da tabbas? Ya ce ai tabbas ba zai ma gafara ba. Ya ce to tunda ba zai mun gafara ba, in na tsaya a 99 da in kai 100 me bambanci? Dama ai dan zai mun gafara yasa na tsaya a 99. Tunda ba zai mun gafara ba zan cike 100. Ya makure malamin, malamin yana ihu sai da ya kashe malamin. Tunda shi ya masa fatawa cewa ba za a yi gafara ba, shi kuma ya karasa shi ya kashe shi. Ya sake zuwa wajen wani malami, shi malamin Allah ya bashi ilimi, ya bashi basira, ya bashi hikima, kuma ya san zamani. Yace malam na kashe mutum 100, kai yanzu mutum ya zo kai da shi a duniyar nan ya ce ya kashe 100 kuma ga ka a gabansa, ba sai kai fata a rabu lafiya ba.
Allah zai mun gafara ko ba zai mun gafara ba malam? Amma ba na kashe mutum 100. Malam ya ce waye isa? Waye isa ya shiga tsakaninka da Allah? Akwai shi? Ba fa ni kaiwa ba, Allah kaiwa. To waye shiga tsakaninku? Saboda haka ka sa rai, amma ka bar garin nan. Kaga ya taimaki mutanen garin. Na farko dai ya taimaki kansa shi ma. Ya taimaki mutanen garin, ya ɗauke musu bala'i. Sannan ya ba shi shawara ya koma garin mutanen kirki. Can garin mutanen kirkin nan ka shiga za ka ga ba ma wanda ya cancanci a kashe shi. Ba mai yin kisa, ba ma abokin yin kisa. Laifin ma ba a yi, to sai ka narke ka juye ka zama irin mutanen kirki. To shi kuma Allah ya taimake sai da yake da gaske yake, sai bi shawarar malam, ya kwashe kansa ya kama hanya. Da ya ci rabi sai ya mutu. Yanzu matsala kuma ta koma niyya. Niyyarsa ya bar gari ya je haɗu da mutanen kirki, kuma Allah ya kashe shi bai kai ga mutanen kirkin ba. Sai mala'iku ka zo, dan wuta ne ko dan aljanna? Wuta za ka kai shi ko aljanna? In an duba niyyarsa ya cancanci aljanna, in an duba aikinsa ya cancanci wuta. Allah ya ce ko auna inda za shi da inda ya baro. Aka auna ga ya mutu a tsakiya, a auna dai da kyau sai aka ga ya shiga can da take ɗaya, kuma Allah ne ya ja shi take ɗaya dan ya masa gafara. Ya fi kusa da mutanen ki take ɗaya, Allah ya ce a kai shi aljanna, an yafe masa duk abin da ya aikata. Shi yasa mu'amalar malami da masu sa'o ba mu'amala bace ta gaba da kiyayya ba, mu'amala ce ta mai ba da magani da mai ciwo, likita ne da patient. Saboda haka ka faɗa yau, ka faɗa gobe, ka faɗa jibi. Saboda haka in ba canza mutum rayuwarsa ya fita daga cikin masu yi ba, to da ya koma kai kan kanka zaka ga babban rufin asirinka da ka zaɓi abokan kirki kake zaune a cikinsu. Amma in ka canza group, ka canza abokai, ka shiga cikin mutanen banza, kai ko ma baka yi aikin banzan ba, ana ganin ka ca zaya a kara makalla me ake anan? Kauci ma ya zo cikin nan wani ah wane ne? To yanzu ya zama can nasan suna ga ya dawo nan, nan ɗin kuma ba sa aka ce su karɓar sa, su kuma suna kyaman wannan ɗan kaza ne fa. Su gani suke in kai kaza to shikenan Allah ba zai yafe ma ba, kun ka taɓa yin kaza. Akwai karuwa ta ce malam so huɗu ina tuba ina zuwa gida, amma sai mutane su dinga cewa ai tsohuwar karuwa ce. Sai mutum ya zo ya sallama yana so na zai aure ni, sai su kyara masa cewa ai ta taɓa yin iskanci a baya. Ka duba dan Allah musifar mutanenmu. Wai sai ta fa gyarun, ta shiga makaranta, ta yi karatun addini, ta yi na zamani, tana sa hijabi, tana lazimta addini, nafila azumin Litinin da Alhamis. Wasu ta taɓa yin laifi a baya, mutane suka riƙe wannan suke nanatawa. Kuma sai ma faɗa ya tashi ai mata gori. Shi sa wasu zaka ga ko sun tuban, to wa zai karɓe su shiga cikin tubabbin? Al'umma ba a shirye take ta karɓi mutumin da ya tuba ba. Sai a ta duba abin da mutum ya baya. Don za a duba abin da mutum yake a baya, to waye waye duk sahabbai ba karɓar musulunci suka yi hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, sai Allah ya ce musu afallahu amma salafa, tunda kun zo kun musulunta duk abin da ya wuce Allah ya ce na yafe muku.
To haƙiƙa maganar malam haka take. Idan mutum yana sha'awar zama mashahurin ɗan iska, to yayi tarayya da 'yan iska, ya abota da 'yan iska, ya kasance ba shi da abokin shawara, ba shi da abokin mu'amala sai ɗan iska. To tabbas idan ya haka zai zama ɗan iska lamba ɗaya. Idan kuma yana so ya zama mutumin kirki wanda Allah yake son shi, manzon Allah yake son shi, sallallahu alaihi wasallam, to idan ya shigar da kansa cikin mutanen kirki tare da kyakkyawar niyya, to tabbas zai zama. To wannan kenan. A wani labarin kuma, mashahuriyar mai satar wayoyin nan a Kano, wato Shamsiyya, ta yi ido huɗu da alƙali a kotu. Wato a wannan duniyar, suna da shahara da ɗaukaka sukan zo wa mutum ta hanyoyi da dama. Wani yakan samu ɗaukaka ta hanya mai kyau, wani kuma yakan samu ta hanya mara kyau. Ita dai yanzu Shamsiyya ta samu ɗaukaka, amma sai dai kash ba ta hanya mai kyau ba ne, domin kuwa ta samu ɗaukakar ta ne ta hanyar ƙwarewa wajen satar wayoyin hannu, saboda tsabagen ma ita ta musamman ce a harkar satar waya.
Sai da ta tantance ta zaɓo maza guda ɗaya ɗaya har huɗu ƙwararru masu taya ta aiki. To yanzu dai Shamsiyya, bayan 'yan sandan jihar Kano sun yi nasarar kama ta, ta kuma fito da dukkan mazajenta da suke taya ta aikin, wato su su huɗu. Yanzu haka 'yan sanda sun gurfanar da ita tare da mutanenta guda huɗu a gaban kuliyaman ta Sabo, wato a gaban kotu. A ranar 2 ga watan da muke ciki na Janairu na shekarar 2025, 'yan sandan Kano suka wallafa bidiyon Shamsiyya tare da mazajenta guda huɗu masu taya ta aiki, wanda Shamsiyya da bakinta ta bayyana yadda take dabaru da hikimomi wajen satar wayoyin mutane, wanda daga cikin masu taya ta aikin har da mai tuƙa a daidaita sahu. Wani lokacin su yi satar a gidajen mutane, wani lokacin a shagunan kasuwancin mutane da dai sauransu. To yanzu dai wani rahoto daga gidan jarida na Idon Gari ya tabbatar da cewa an gurfanar da Shamsiyya da mazajenta guda huɗu a gaban kuleman ta Sabo, wato a gaban kotu.